Littafin ƙaddararmu kenan kashi na 8 na yau July 24, 2022. Rubutu Rabi'u Mustapha Zaria, Mrs. Jamila Abdulkarim, sai karantowa ne Ismail Modibo a YouTube channel na Dausayin Littafin Hausa da kuma Facebook page na Hausa Novels TV da yake Facebook. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya zuwa ranar alkiyama. Littafin ƙaddararmu kenan kashi na 8 na yau July 24, 2022. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. To labarin zai ci gaba ne daga inda muka tsaya a baya, yayin da yanzu zai ci gaba ne bayan wata ɗaya da lamarin da ya faru a kashin da ya gabata. Kwance yake akan gadon yana mutsu-mutsu, idanunsa sun kaɗa sun yi jajur a sanda suke ƙanƙancewa. Cikinsa ne yake riƙe da shi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wanda ko na kusa da shi ba zai ji ba. Salma ce ta nufo ɗakin tana cewa, wai bai na san bai fita ba amma ba ko motsinsa, gashi breakfast is ready. Ta iso ƙofar ɗakin ta ƙwanƙwasa. Khalid bye, shiru, Khalid bye, shiru. Abin da ya bata mamaki, kar ya zama fa bacci yake har yanzu. Ta tura ƙofar inda ta tarar da shi a wannan hali. Ihu ta saka ta koma ga family members wanda shi kawai suke jira. Tana faɗin, bai zai mutu, zai mutu. Da sauri kowa ya tashi zuwa ɗakinsa, nan da nan aka tattage shi zuwa asibiti. Mafari kenan a cikin littafin ƙaddararmu kenan kashi na 8 na yau July 24, 2022. An ba shi gado. Aka sa masa ruwa mai ɗauke da dukkanin abin da jikinsa yake buƙata. Mominsa Hajiya Aisha da ƙaninsa Anisa, Fatima da Salma, kowannensu cikin damuwa suna jiran su ji me daktar zai ce. Bayan daktar ya fito ne suka yi saurin tararsa. Daktar, ya jikin Khalid ɗin yake? Daktar ya murmushi ya ce, ku ci gaba da masa addu'a. Insha Allah babu damuwa. An yi masa abin da ya kamata, after like 20 minutes za ku iya zuwa ku gansa. Dukkaninsu suka saki ajiyar zuciya. Kafin cikar minti 20 ɗin ne family na Mustapha Mansion, wato gidansu Ambar, suka hallara, har ma da manyan abokansa wato Abdul da Mubarak haɗi da Juwairiya. Dukkaninsu suka shiga domin duba jikinsa. Ambar ce ta soma mannewa kusa da shi a sanda ya buɗe idanunsa. Bye, ta rungume shi tana kuka. Juwairiya, kalmar da ta fara fitowa bakinsa kenan, wanda ya sa Ambar ta dakatar da kukan da take. Haka kuma kowa ya juyo ya kalli Juwairiya. Juwairiya wacce take nesa da su ya miƙa mata hannu alamar ta taho gare shi. Juwairiya ta taho ta yi ma Ambar inkiya da ta matsa ta ba ta wuri. Ba Ambar ba, kowa ya yi mamaki. Cikin sanyin jiki Ambar ta miƙe ta ba ta gu. Abdul ne ya soma cewa, Juwairiya friend ce ta Khalid, to tunda aka gama exams ba su haɗu ba. Friend? Raliya ce ta fara furta haka. Amma mun sani da cewa Khalid baya kula mata, ta yaya kenan ya yi ƙawa da Juwairiya? Ta yanda ya soma soyayya da ni, Ambar ta ba da amsa wanda hankalin kowa kuma ya dawo kanta. Khalid bai ya gaya mini yana da ƙawa Juwairiya. Ko da jin hakan sai kowa ya kwantar da hankalinsa. Juwairiya ta kama hannayensa. Ya kake ji yanzu? Khalid ya limshe ido. Better. Ga friends, ga my love, ga my family, so I have to feel even best. Dukkaninsu suka yi murmushi. To ta yaya Juwairiya da Khalid suka zama friends? Bari ku ji lamarin da ya faru a kwanakin baya. Har ya taho gida ya ga kiran waya da unknown number. Ba tare da tunanin komai ba ya ɗauka. Hello, hello Khalid. Nan da nan ya gane muryar Juwairiya ce. Ya tamke fuska ya ce, ya aka yi? Please, idan ba damuwa ina so na ganka yanzu. Zancen ɗaya ne dai na sani, rubbish talks naki. Can you please leave me alone? Juwairiya ta yi ajiyar zuciya. Come on Khalid, I'm serious please. Ina so mu haɗu. Kana ina yanzu? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Gani, faɗi maganarki da sauri da sauri, kar ki ɓata min lokaci. Juwairiya ta taho kusa da shi ta kama kunnuwanta. I'm sorry Khalid.
Ya ce da mamaki, "Sorry for what?" Juwairiya ta ce, "I'm so sorry. Na sani na dame ka da yawa. I disturbed you a lot. Yawan son ka da nake sa ba zan iya ɓoye ma ba har sai na bayyana. But I'm sorry. Insha Allah, daga yau ba zan ƙara damun ka ba. Na ji you got your fiancé, Ambar, don haka zan yi ƙoƙarin fita daga rayuwarka." Khalid ya ce, "Kuma hakan ba zai cutar da ke ba, Juwairiya?" Juwairiya ta yi murmushi, "Cutarwa? Khalid, na soma cutuwa ne tun sanda na kamu da sonka. Kai kuma kake ta rejecting ɗina, so there is nothing left." Ta wuce za ta haye motarta sai ta yi tuntuɓe. Lu ta yi ƙasa za ta faɗi, da sauri Khalid ya tare ta ta faɗa jikinsa. Sun ƙura ma juna ido ya kai na tsawon 2 minutes kafin ta yi gyaran murya wanda ya dawo da shi hayyacinsa ya sauke ta. Ko sallama ba ta tsaya ta yi da shi ba ta wuce tana hawaye. A karo na farko ya ji yana tausayinta. Ban san yadda zafin so yake ba, amma na tausaya ma Juwairiya for the first time. Allah shi bata good husband da zai so ta da kyau. Ya haye motarsa ya tafi. Washe gari da faruwar hakan ne ya shirya fita da Ambar for date, wanda ƙaninsa ne suka ba shi shawarar nan. Wanda wani lamari ya faru wanda masu saurari ya kamata su ji. Mu tafi ga zuwa gobe July 25, 2022 a cikin kashi na tara kuma kashi na ƙarshe a cikin ɓangare na farko na wannan shekara na 2022. Tare da ni Ismail Madubu, tare da kuma Rabi Mustapha Zaria marubuciyar wannan littafi. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci.